Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika. Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika. Sani nake so, sani nake so, sani abin so ne, haka yake, sani abin so ne, hakika.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ta sauka.
Alhamdulillah. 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 Na gode, na gode, na gode, na gode. Wato ban san iya godiyar da zan yi miki ba. Yau da a ce duniyar nan gaba ɗaya mallaka ta ce, to da gaba ɗaya zan iya mallaka miki ba tare da na ji komai ba.
Wai godiyan me kake yi haka ne?
Ina miki godiya ne da kika wato darajar soyayyarmu ta bani damar da yau na zama uba, ta bani damar da za a kalle ni a ce yau ga uban wance ga baban wance. To ba ƙaramin kyauta ba ce. Sannan kuma na baro cikin samari, a yau na zama magidanci, kuma Allah ya albarkace ni da ya.
To ni ma ina miƙa godiyata ta musamman zuwa gare ka da ka mallaka min zuciyarka kuma ka bani harabar da zan yi takama da ita. Na gode da ka sa ni nafi kowace mace a duniya. Na gode sosai.
Fatima, ina son ki.
Haka bani dariya. To Allah ya sa mu rayu tare mu mutu tare. To wannan kawai ba za ka samu waje ka zauna ba?
Bismillah, kin san lokacin in ka tashi kai abin nan.
Allah shi ne abin godiya. Gashi cikin hikimarsa da yardarsa Allah ya ƙadarto aure har da zuri'a.
Wannan haka yake. Wannan ai mu ne za mu yi farin ciki Hajiya, ba yaran ba. Ki duba ki ga irin shakuwar da take tsakanin su. Allah ya sa aka yi auren nan aka zauna lafiya, yanzu gashi har an samu karuwa, ai dole mu yi murna.
Gaskiya ne. Kai. Wannan kishiya ta mu fa kama take da kifa.
Ni Hajiya, rufa min asiri. Ya wannan yar idan ta yi kama da ni, ai ke ma kin san a wannan zamanin na yanzu samari har sai sun yi dambe a kanta.
A a a a Masha Allah. To, yanzu dai ba kwa buƙatar wata nasiha daga gare mu. Tun da gashi Allah ya ƙadarta aure har da zuri'a tsakani. Ga yarinya Allah ya azzata ku da ita. Ku riƙe ta hannu bibbiyu, ku ba ta tarbiyya. Saboda amana ce Allah ya danƙa muku.
Ai In Allah ya so ya yarda, yadda jama'a suka tabbatar da ƙaunar da take tsakaninmu, in Allah ya da sai mun tabbatar da shi akan 'ya'yanmu.
Insha Allah za mu kwatanta abin da ya dace.
To Allah ya muku albarka. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa kuma.
Ta, bari in miƙo muku ita.
Kin san saboda sanyi dole sai an a rufe ta. Yawwa.
Duk sanda idanuwa na suka kalla yarinyar nan, sai in ji santa ya daɗa ƙaruwa a cikin zuciyata. Ban san haka ɗaya yake da daɗi ba sai yanzu.
Ai wato barin gaya miki, sanin cewa na samu wani abu wanda zai zame min garkuwa da duk wasu matsaloli da za su taso min, ba wai yanzu ma har izuwa wasu shekaru nan aru aru gaba gaba. Wato wannan kawai ya ishe ni farin ciki. Wato ina son ta so irin wanda kawai ana buso min shi da wanda ba ma san daga ina yake zuwa ba.
Duk da haka na sake faɗa maka na fi kasanta.
To tun daga ta bari mu tambaye ta mu ji. Baby, da ni da mamanki wa kika fi so? Na san kin fi so na ko? Yawwa. Saboda zan baki kulawa, zan baki tarbiyya, zan kula da ke, zan baki tarbiyyar da iya uba ya kamata ya ba yarsa.
Gaskiya ka bani dariya. Wata rana zan tuna maka wannan ɗan shiriritan da kai.
Fatima.
Na'am mijina Sani.
Wai ai nawa za mu haifa ne?
Ina ganin idan muka yi mata ƙari ya isa haka ko?
Wato kullum dai tunaninmu da iri ɗaya.